بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. وأما خلقه صلى الله عليه وسلم في الوفاء وحسن العهد وصلة الرحم.
Wannan fassara magana kan khuluquhu, halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam fil wafa'i, a wajen riƙe alkawari, wa husnul ahadi, da kuma kyakkyawan kiyayewa da abin da aka yi na zaman tare, wasilatin rahimi, da kuma sada zumunci. Shi sada zumunci, shi wafa yana da bambanci da alwafa'u bil ahadi. Alwafa'u bil ahadi shine ai alkawari za a yi kaza lokaci kaza rana kaza ka cika. Amma alwafa'u shi kaɗai riƙe alkawari, ai wa goshi ai wa ƙiya. An yi abu da mutum an gama, bayan ya wuce to iyalinsa da bayansa a ɗora a kai, shine wafa. Husnul ahadi shi ma a tuna cewa akwai wani abu na alheri da ake da duk wanda ya shafe shi in ya zo sai an tuna wancan, shine husnul ahadi. Silatul rahimi kuma shine wanda ake da dangantaka ta jini, to a kyautata masa a kuma taimake shi. Sannan in an ga al'aurarsa a rufe, in an ga ya zame to a kau da kai. Wannan shine silatul rahimi. Sannan kuma a yi da waɗa gora a ciki ake shanye ta, to ita ce shine zumunta.
حدثنا القاضي أبو عامر محمد بن إسماعيل بقراءة عليه.
حدثنا القاضي أبو عامر، القاضي أبو عامر ya zantar da mu, shine Muhammadu dan Isma'il, bi qira'ati alaihi, da karatu da a gurinsa.
قال حدثنا أبو بكر محمد بن محمد.
Yace Abubakar dan Muhammad, Muhammad dan Muhammad ya zantar da mu.
حدثنا أبو إسحاق
Habbalu. Abu Ishaq al-Habbali ya zantar da mu.
حدثنا أبو محمد بن
Nahasi, Muhammad Abu Muhammad dan Nahasi ya zantar da mu.
حدثنا ابن أعرابي.
Ibn al-Arabi ya zantar da mu.
حدثنا أبو داود.
Abu Dauda ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن يحيى.
Muhammad dan Yahaya ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن سنان.
Muhammad dan Sinani ya zantar da mu.
حدثنا إبراهيم بن الأحمان.
Ibrahim dan Ahmana ya zantar da mu.
عن بديل.
An Budailin, shi ka kawo daga Budail.
عن عبد الكريم.
Shi ka kawo daga Abdulkarim ibn Abdullahi bin Shaqiq.
عبد الله بن شقيق.
Shaqiq.
عن أبيه.
An abihi, daga babansa.
عن عبد الله.
Sai kuma daga Abdullahi an Abil Hamsa. Abul Hamsa.
عن أبي حمسة.
Eh, shi ba musulmi ba ne ai.
قال.
Ya ce
بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ببيع
kabla an yi ba'asa. Ya ce na yi ciniki da annabi mai tsira da wancan Allah, na sai wani abu da shi na kulla ciniki kabla an yi ba'asa, kafin a aiko shi da aiki.
وبقيت له بقية.
Wani abu ya ragu a ciki kaɗan da ba a gama warwarewa ba, amma haƙƙin na annabi ne alaihi salam, yana hannun wancan. Fawa atuhu, sai ne masa alkawari an ati yahu bi hafi makanihi, a inda yake zan zo in kawo masa.
فنسيت.
Da na tafi sai na manta zancen.
ثم ذكرت بعد ثلاث.
Sai bayan kwana uku sai abin ya faɗo mu.
فجئت.
Sai na zo.
إذن هو في
Sai za huwa fi makani, zai da annabi alaihi a gurin. Yana zo ce ka nawa ya mu.
فقال يا فتى.
Da kashakakta alayya,
علي.
Ya ce ka tsaurara mun, ka nawaya mun.
أنا
Hahuna munzu salasin.
منذ ثلاث.
Ina nan tun kwana 3 an taziruka, ina sauraron ka, ina sauraron ka. So yanzu cin abin da ake buƙata, mutan an yi magana ce ina zuwa, to ka fa san ka faɗi magana sai ka zo, ko ne ce maka dala dakace ni, to sai ka saurara. Zuwa makanmu da muka yi da su Malam Yahaya, sai wani ɗan nan Kano sai ya ce mai jiransa, sai da makon biya airport ana so a shiga garin Makan, ce ba za mu tashi ba tun da muka ce masa mun yadda zai zo, shi kuma ya manta. Sai bayan kwana 2 ya zo, ce yaya? To shi ya manta zance, wai ban manta ba tunda alkawari muka yi da kai. To sannan muka shirya mun yi haka, sai wani ya ajiye mana kayansa, sai ce da ana zuwa, muka ce to shi ma ba sai aka neme shi aka rasa ba. Sai wani suka ce ai sai mu tafi mu da shi, wallahi ba za mu tafi ba, shi ma sai dai mun zauna, ai ba ma za a sake haɗuwa da shi, sai kayansa ya bar mana. Can da hantsi mun samu kamar awa 2 sai gashi ya zo, sai ga kayanka, sai muka fitar ga airport muka tafi Makka. Sai Allah ya nuna mana cewa da ake cewa ba za mu haɗu da shi ba, sai mana kullum muka za mu tafi masallaci sai mun haɗu da shi. Ki da mun tafi bar masa kayansa, me za a yi kenan? Sai a ji kunya. To da ka a dinga kulawa da magana alƙawari, in an yi a cika. Wa inal ahda kana anhu mas'ula. Kana cewa zan yi kaza ko kaza, a sikirin ɗin Ubangiji an rubuta shi, kuma za a goge shi ba sai ka yi. In ba ka yi ba, kana shiga kabari za a tsaye da a fito maka da wannan abu. Ko mantawa fa ka yi, Ubangiji ba zai manta ba. Saboda haka sai an yi hattara sosai kuwa. Amin.
وعن أنس كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بهدية.
An karbo daga Anas radiyallahu anhu ya ce manzala mai tsira da wancan Allah ya kasance idza utiya bi hadiyatin, in aka zo masa da hadaya kyauta, qala sai ya ce
اذهبوا بها إلى
baiti fulanatin, ku tafi da ita ku kai gidan wanci.
فإنها كانت
Sadiqatan li Khadijata, domin kawar Khadija ce da anha, ce a kai mata. Innaha kanat tuhibbu Khadija, na san tana ƙaunar Khadija, ku je a kai mata. To wannan shine husnul ahadi. Husnul ahadi kenan, ya kiyaye alƙawarin Khadija, duk wanda ya shafe ta ba ta nan amma yana kulawa da shi alaihi salam. Amin. Allah kore mana koyi.
وعن عائشة رضي الله عنها
Qalat, an karɓo daga Nana Aisha Allah kare da a gare ta tace
ما جرت على امرأة
ban taɓa kishin wata mace ba irin kishin da nake akan Khadija.
ما جرت على لما كنت أسمعه
Yazkurha, saboda yadda nake jin manzala mai tsira da mace Allah yana yawan ambatanta, ya ce ai Khadija kaza, Khadija kaza, Khadija kaza. Shi dace sai ta yi kishi akan wannan. Ita ma kishin ba wai tana jin haushin na Khadija ba, a'a, ko kishi ko yau ko gobe, in dai kishin gaskiya ne, abin da ake so ita mace yanda wance ta shiga zuciyar mijin yake ambatanta, ita ma ta yi iya kokarinta ta samu wannan fadar. Shine kishi. Sai ban taba kishi ba sai wannan, so take ta samu wannan. Shine take cewa Allah bai musanya maka daga Khadija ba? Sai ce wallahi Allah bai musanya mu wacce tafi Khadija ba. Eh, har irin tsaye ce rizqtu hubbaha, arzuta ni da kaunata akai. Yace Khadija ta gaskata lokacin da kowa ya ki gaskata ni, ta goye da bayana lokacin da kowa ya kware min baya, ta bani abin da Allah ya hore mata lokacin da kowa ya hana ni, sannan kuma duk ƴaƴana ita ta haife su. Yace tun daga ranar sai na daina magana a kanta, tun da ya faɗi wannan hadisi. Shine husnul ahadi wafa.
In kana yazhabu
La yazbahu shata wa yuhdiyaha ila khala'iliha.
Ila kha'iliha.
Ay khala'iliha. Yana ka sai sa a yanka akuya a kwankwatsa nama Sai ya raba naman ila khala'iliha zuwa ƙawayen na Khadija radiyallahu anha.
واستأذنت عليه أختها.
Alaihi uktuha, yar uwarta sai ta nemi izini a gurinsa. Ta yi sallama ta ce, assalamu alaikum, wance ce.
فارتاح إليها.
Na ka san masu wayewa ba sa tambayar mutum ko ka gane ni. Dubba gidajen duniya shine wanda zai ganka ya ce ko ka gane ni, ba a wannan. Eh, ga Ubangiji da ya magana izinin shiga gida ba, hastatas ta'anisu wa tusallimu ala ahliha. Istinasi kai za ka yi bayanin kanka da kanka, ni ne wane, inda akwai lakabin da za gane ka faɗa. Amma ka ce da mutum wai ka gane ni, ƙure mutum ne da kuma gidadanci. Bayan da za ya gane ka, kai za ka yi bayanin kanka. In ka ce ka gane ni, ka kuskura, ka sa shi cikin garari. In bai gane ka bai ce ya gane, ka sa shi ya yi sarefa. In kuma bai gane kan bai ce bai gane ba, kai kuma sai ka ji rashin daɗi. Wai ya za a yi wani bai gane ni ba? Da ka zo a ƙa'idar musulunci tasta'anisu ne, kai bayani ni ne wani na guri kaza, shikenan. To sai ta yi bayanin kanta, ista'azanat alaihi uktuha artaha ilaiha, sai ya farin ciki da ita.
ودخلت عليه امرأة.
Sai wata mace kuma ta shigo gurinsa.
فحش لها.
Fa hashalaha, hashalaha shine sai ya mata murmushi ya kuma nuna farin cikinsa.
وأحسن السؤال عنها.
Wa sanar su'ala anha.
فلما خرجت.
Amma nan a sanar su'ala al ɗin ta wani iwadi ce daban. Ai a hasana ilaiha bi su'alihi anha, ya kyautata mata tambayoyin da yi mata. Shine wannan al ɗin an cire ne akan idafa, su'alihi anha, tambayar da yi akanta wannan tafi mata daɗi. Eh, su'alihi anha, amma sai cire wannan sa alkawai wa sanar su'ala ida, ya kyautata mata, sannan kuma ya tambayi halin da take ciki, a suwa kika bari a baya, su wani ina su wance, ya yi mata wannan.
فلما خرجت
Yayin da ta fita daga gidan, kala
إنها كانت تأتينا آيات أيام خديجة.
ta atina ayyamu Khadija. Wannan tana zuwa man Khadija tana zuwa, ta zo a shahira da ita, domin Khadija ba ta nan sai ga ta ta zo. Wa inna husnal ahadi min al imani, husnal ahadi na cikin imani, masu imani su suke kula da wannan.
حسن العهد من الإيمان. ووصفه بعضهم فقال كان يسلو سجون رحمه من غير أن يؤثرهم،
Sai kana yasilu zawi rahimihi min gairi an yusirahum ala man huwa afdalu minhum.
من غير أن يؤثرهم أفضل منهم.
Wato yana sada wato zumuncin an uwansa na jini ba tare da ya fifita su akan man huwa afdalu minhum ba, yana ba su matsayinsu. A cikin sabai wani alayin akwai wanda yake da wani abu, to baya kaskanta shi, sai ya bar shi haka. To wani gurin zamansa alayhi salatu wassalam, kowa ya san gurbinsa, kowa yana nan, kuma yana daidaita su a wajen mu'amala, amma kowa ya san cewa wane fa ya fi ni a gurinsa, haka yake misali. Amma an zo kuɗin goro yake yi, amma kowa ya san matsayinsa da irin yadda yake siyasa ta zaman duniya da kuma iya tafiya da mutane. Shi yasa lokacin da wani ya faɗi maganganu mara daɗi akan sina Abubakar radiyallahu anhu, sai manansa ya ɓaci, ya ce wai Abubakar aka gaya wa magana. To sai sannan Hassan radiyallahu ya tashi ya ce idza tazakkarta shajwan min akhi siqatin wa zukur akhaka Ababakarin bima sana'a. In ka tuna shajwan, ƙauna da soyayya, min akhi siqatin, daga ɗan uwan da aka amince ba a ɗarɗar da shi, to wa zukur akhaka Ababakarin, dan ɗan uwanka Abubakar bima sana'a, da irin abin da yi maka. Yace kullu hibbi rasulillahi qad alimu min albariyati lam ya'dil bihi rajula. Duk yan gidan annabi sai yan fadan nan wanda suke wane da wane ɗin nan, dukkanin sun san annabi alaihi bai taba daidai sai na Abubakar da wani ba. Sai ce sadaqata ya Hassan, haka ya ce masa. Wasani sanani fil garil munifi wa qad dafal adu bihi isa adal jabala. Amin.
وقال صلى الله عليه وسلم
Annabi tsara da wancan Allah ya ce Ala bani fulani laisu li bi awliya.
Bi awliya.
Yace ala bani fulani laisu li bi awliya, iyalin gidan wane ba masoyana ba ne, 'yan uwansa ne na jini. Shine daudar gorar da ake shanye ta ciki ta nuna mana laisu li bi auliya, ba masoyana ba ne, gaira anna lahum rahiman, sai dai akwai zumunci tsakanina da su, sa'abulluha bi balaliha, abinda ake jika ta da shi zan jika, duk abinda za a yi wa ɗan uwa na jini zan musu. Ya koya mana haka ake, amma da ɗan uwa a fito na fito a can daina magana daina ba a yi, ba bari na waje masu ba za a yi ba, sai a haɗe. Abulha sa'abulha bi balaliha.
وقد صلى الله
Waƙar salla alaihi salatu wassalam, manzala mai tsira da macala ya yi sallah bi umamata ibnati ibnatihi Zainaba.
بأمامة زينب.
Ya hamiluha ala atiqihi.
على آتقه. فإذا سجد وضعها.
Wa idza qama hamalaha. Yayi sallah alaihi salamu da Umamatu, jikarsa ce, 'yar Zainab ce, babbar 'yarsa alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anhuma. Tana karama, in ya zo yin sallah sai ya ɗauke ta, sai ya riƙe ta, in zai yi sujada sai ya ajiye ta, in yi sujada ya gama zai miƙe karatun sallah sai sake ɗaukanta. Da haka yake yin sallar alayhi salatu wassalam. Ƙauna ce ta zuri'a da kuma riƙe alkawari ɗin dai na ita. Shine masu ilimin psychology suke cewa da shi permissible attitude towards the children. Ɗabi'a ce ta daban wannan. Masu ilimin sanin halayyar ɗan adam suna kallon wani abu ba ƙanƙanin abu ba, kowa ne ke da wannan abun ba. Ɗauke ta, akwai ran da isa sujada ya sana sai da sabai suka ɗauka an canja sallah, shiru bai ɗago ba, can sai ya ɗago da aka idar sai ya ce Alhusaini ne ya hau bayana, kada in ɗaga ji rashin daɗi, suna ƙure sai da ya gaji ya sauka. Kaga ita na Fadima da Jalama da za ta rasu, ai sai ta wasu na aure wasiya ce an tara sai ya auri wannan Umamatu. Eh, haka ta da ya sai ya aure ta ƙwarai kuwa.
Ya ce aurensa ya shi.
Eh, yo har ita ɗin ma ai da annabi sai da sai na Ali ba 'yan mazazar suke ba, 'yan shaƙiƙai, amma da yake shari'a ce ai kaga ba wani abu. Eh.
وعن أبي قتادة وفد
Wafadun lin Najashi. Abu an karbo da kabi kata da ta ce wafada wafadun lin Najashi, wato wata jama'a baƙi sun zo Madina daga wajen Najashi.
فقام النبي صلى الله عليه وسلم
Ya khadumuhum, sai annabi tsara da wancan tashi da kansa yana musu hidima, shi yake zuba musu gurasa, a kawo nama a tsawon ruwan a zuba, ya zuba wannan jama'a, ya zuba da kansa.
فقال له أصحابه
Na kafika, sai Rasulullah za mu isar maka, ai ba mu yi a madadinka. Faƙala, sai ya ce
فقال إنهم كانوا
sabina mukurimina, ya ce su sun girmama mutane na da suka je can, Najashi ya karɓi masu hijira wanda suka je, ya girmama su, ya kuma kiba da su da mutan muka suka turo a ba da su, su ga wani musu azaba, sai ya ce sun girmama mu.
وإني
Uhibbu an ukafi ahum, ina so ni ma in saka musu kamar yadda suka yi, nima in musu da kaina. Bai bari an yi ba, da kansa ya tashi dinga alayhi salatu wassalam. Wa fudu.
ولما جيء
Bi ukhti min ar-rada'ati ash-shayma fi sabaya Hawazina, yayin da aka zo da 'yar uwarsa wajen shayarwa, ita ce Shaima, 'yar na Halimatu ce radiyallahu anhuma, fi sabaya Hawazina, cikin ribatattun Hawazin da aka kamo a gurin yaƙi.
وتعرفت
lahu, da ta ta'arrafa lahu, da aka zo da ita ce to aini 'yar uwar shugaban naku ce. Ta yi aka kira ta ce ni ce 'yar Halimatu, gashi gashi gashi. Temar bayani lokacin da yake hannunsa da rawa da take da waƙa da take masa duk ta yi bayani, sai ya san ita ce.
Basaɗa lahari da'ahu, ya ɗauki mayafinsa mai alfarma sai shimfiɗa mata.
بسط لها رداءه وقال لها إن حببت أقمت عندي مكرمة محببة أو متعتك أو متعتك ورجعت إلى قوم.
Sai ya ce da ita, in ahabbti aqamti indi mukarramatan muhabbabatan. Eh. Hmm. Hmm. Wata atuki. Sai ce in kin so ki zauna a guri na mukarrama, abai girmamawa, muhabbaba, abai ƙauna, ko kuma in ji yadda ke daɗi. Waraja'ati ila qaumiki, kuma ki koma gurin yan uwanki in kin so hakki kenan.
فاختارت قومها ومتعها
Eh, faktarar qaumaha, sai ta zaɓa mutan ta ce ta gidan garinsu za ta koma.
ومتعها.
Famata aha, sai ya bata kayan daɗi, mata abin arziki sosai, aka cika mata kyankyendi. 19 ta ki mata kyankyendi, aka kuma tsaurawa, aka kuma ɗaura, aka kuma ɗaurawa, aka ɗora mata raƙuma wajen guda uku tare da kowane da kyankyendi na tufafi, aka raka ta garinsu. Su kuma sabai ruwa na layin saboda wannan dukkan wanda aka kamo da aka raba aka ba su wannan bayan sai suka yanta su saboda girmama annabi alaihi akan abin da yi mata. Salam.
وقال أبو طفيل: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام
Abu Tufaila ya ce, eh, ce na ga annabi tsira da mace Allah lokacin na ƙaramin yaro.
إذ أقبلت الامرأة
Aqbalat imra'atun, wata mace ta fuskanto annabi alaihi salam
حتى دنت منه
har sai da ta zo kusa da shi.
فبسط لها رداءه
Rida'ahu, sai ya shimfiɗa mata bargonsa alaihi salam, sai ta zauna a kai.
فجلست عليه. فقلت: من هذه؟
Sai na ce wannan wace ce matar, wace mace ce?
قالوا: أمه التي أردت.
Minar arda'atu, suka ce babarsa ce wacce ta shayar da shi, Nana Halimatu ce rajana ta zo. Yana za su yi gashin faɗa mayafi ta zauna. Kabarinta yana nan gefe, a nan baki a kusa da kafin a ƙarasa sai na Usman radiyallahu anhu. Ne wannan hanya kenan.
وعن عمرو بن سائب
An karɓo daga Amr ɗan Sa'ib sallallahu alaihi wasallama, ya manzala mai Allah mai tsira da mace Allah kasance a zaune wata rana.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان جالسا يوما فأقبل أبوه من الرداءة
Minar rada'ati, sai babansa na shayarwa mijin na Halimatu sai ya zo.
فوضعها له بعض ثوبه
Fawada alahu ba'da saubihi, sai ya shimfiɗa masa shashen tufafinsa, sai kuma ya zauna a kai.
فقعد عليه.
Ya zauna, ya ce zo ka zauna, ya ɗauko mayafinsa ya shimfiɗa masa.
ثم أقبلت أمه
Kuma sannan sai babarsa ta shayarwa na Halimatu sai ta zo.
فوضع لها شق ثوبه
Shika saubihi min janibihi al-akhar, sai ya shimfiɗa ta rabin tufafinsa daga ɗaya ɓangaren, shimfiɗa wannan ne shimfiɗa ma wancan.
فجلست.
Fajalasat alaihi, sai ta zauna a kai.
ثم أقبل أخوه من الرداءة
Huhu minar rada'ati, sannan sai ɗan uwansa na shayarwa shi ma izo.
فقام صلى الله عليه وسلم فأجلسه بين يديه
Sai manzo Allah mai tsirancin Allah ya miƙe ya zaunar da shi a gabansa.
وكان يبعث إلي
Ila Suwaibata, Suwaibata maulata Abi Lahabin, e murdi'atihi bi kisilatin wa kiswatin.
ثويبة مولاة أبي لهب مرضعته بكلة وكسوة.
Ya kasance yana aika wa Suwaiba, ita bararriyar baiwar Abi Lahab ce, ita ta fara shayar da shi gaba ɗaya. Da aka zo ta yi albishir ta ce an haife shi, sai ce ya bata ya, ita ta fara ba annabi alaihi nono a duniya. Wannan ya jawo shi Abu Lahab duk da abin da yi in yana wuta, duk Litinin ɗin duniya sai an janye masa azaba, sai an ba shi ruwa ta ɗan yatsunsa ya sha saboda wannan mandan da yi haihuwar annabi alaihi bai san me zai zama ba. To ya riƙe alƙawarin wannan abin ita Suwaiba yana ta aika mata bisilatin da abubuwan alheri wa kiswatin da tufafi.
وكسوة. فلما ماتت
Yayin da ta rasu kuma,
سأل من بقي من قرابتها
min qarabati, sai ya tambaya tun a cikin danginta akwai wani mutum?
فقيل: لا أحد.
Sai aka ce la ahada, ba saura, shikenan. Sai ce da akwai sun ci gaba, matan da babu shikenan. Amma da an samu wani ɗaya ko ƙaƙa yake da wata dangantaka da ita, to zai ci gaba da bata abin duniya saboda girmama wannan abin da ta yi masa alaihi salam.
Nan
To wannan shi fa ake so yanzu mu ɗora 'ya'yanmu a kai, mu dinga kulawa da alheri, mu zo mun san alheri, in aka yi mana mu san alheri ne, kada alheri mu raina. Duk wanda yi maka wani abu na kirki to ka yadda ya maka, kuma ka riƙe wannan abun kana sakawa a kansa. Haka ake. Da Allah ya sa muna da irin wannan, babu ran da ɗalibi zai karatu a makaranta har ya sauke alkur'ani kuma ya zo ya ƙarar malaman makaranta a gaban 'yan sanda ko ya ci mutunci, ba zai ba, ba zai ba. Akwai Malam Abdulkadir, ladanin masallacin da muke karatun hadisi, Allah ji kansa ladan, har irisu duk juma'a in ya zo sai na girmama shi, sai na sa an raka shi, da wanda ya kamata ne masa ne. Me ya taba mana? Muna zaune a makaranta, an malam zai tafi unguwa sai ya kira malam Kadir sai tsare mun su. Tun daga ran da iya wannan har in mutum na ganin girmansa, saboda zuwa yake tsare mu kan mai surutu har malam ya dawo. Haka akwai Malam Sule wanda yake limanci can wajen gidan Abacha, shi ma wani lokacin malam zai tafiya sai ce zo ya tsare mu, sai ya dawo. Har tambaya ce wai me ne masa, me ya sa nake masa haka? Nace ai tsare mu ya taba yi a makaranta, malam zai yi tafiya, in ya je unguwa sai ya dawo. Haka Alhaji Gambo mahaifin Malam Mansur wannan, shi ma haka nake girmama shi saboda abokin malam ne. Wani lokacin in malam zai je unguwa sai ya kira sai zai tsare mu. Tun daga wannan abin da suka yi har in mutu, abin da ya shafe su sai na ga girmansa. Tsare mu suke don saboda malam. To don mutumin kirki wanda ya samu tarbiyya to zai ƙoƙari duk abin da aka yi masa na alheri ya kiyaye, ya san alheri ne ya saka wannan alherin da alheri, ba ya raina ba. Eh, amin. Amin.
وفي حديث خديجة رضي الله عنها
قال له
أنها قالت له صلى الله عليه وسلم: أبشر فوالله لا يخزيك الله أبدا.
Eh, akwai hadisin Khadija radiyallahu anha ta ce da Annabi alaihi salam: abshir, albishirinka, fa wallahi na rantse da Allah, la yukhzika Allahu abada ko la yahzunuka Allahu abada. Allah ba zai wulaƙanta ka ba har abada, Allah ba zai sa ka ji ranka ya ɓaci ba har abada.
إنك لتصل الرحم.
Domin na rantsin jama'a.
وتكسب
Taksibul ma'aduma, marashi kuma kana masa abu ka bashi.
وتقري
Wata ƙarar daifa kuma kana saukar baƙi kai masa 19 ta arziki.
وتؤين
Ala nawa'ibil haq, abin da yake nawa'ibul haqqi kana shigewa gaba, wani yana son wani abu ya tabbata ya kasa, ka shige masa gaba, ka shiga nan ka fita nan ka nemo wane, sai wannan abin ya tabbata to sannan kake haƙura. Wanda yake da wannan Allah ba zai kunyata shi ba. Wannan duk ɗabi'u ne na Annabi alaihi salamu na kyakkyawan hali da kuma sada zumunci ɗin da ya ce ma ta sake faɗarsa, babban abu ne. To
فصل.
Ta wani abu ne da shine tasilur rahima ko me ake yi kai ƙwaya ɗaya Allah ya maka biyu. Karamcin Allah. Ɗaya kake ba komai za ka yi ɗaya maka biyu ba, sai wa'yansu daban. To sada zumunci yana ciki. In ka ɗau kuɗi ka ba ɗan uwanka na jini, to biyu zai baka. Kamar da Annabi alaihi salam ya gaya wa Abu Dalatal Ansari, sadaqatun wasilatu. Idan mace ta ɗau kuɗi ta ba mijinta sadaka, ita ma biyu za a bata. Sadaqatun wasilatu. Idan mutum yana da arola ya sake jaddadawa ya zo iya wata, to sai a ba shi lada biyu. Idan ahalil kitabi ya imani da annabin da ya ba da gaskiya da shi sai ya musulunta, ya ba da gaskiya da Muhammadu alaihi salatu wasallam, to Allah sai ba shi lada biyu. Akwai irinsu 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 wanda in kai ɗaya bi Allah yake maka. Haka ranar Juma'a, in kullum kai sadaka da yake ma duk Juma'a, duk sadaka da kai ta rana a ranar Juma'a ninka ta ake, sai an baka kashi biyu. Ko mu ci gaba. Amin.
فصل. وأما تواضعه صلى الله عليه وسلم لا منصبه.
Tawaru'uhu sallama, gaskantar da kan manzala mai tsira da mace Allah ala uluwi mansibihi, duk da matsayi wato ɗaukakar matsayinsa, wa rif'ati rutubatihi, da ɗaukakar martabarsa.
وكان أشد
Nasi tawadu'an, ya fi mutane tsauri wato tawaru'u, ya fi kowa tawaru'u alayhi salam.
وهدمهم كبرا.
Saboda yana da sika cewa shi mai darajar ne, sadaka ba buƙatar kwaskwari ma. Yasa lokacin da ya je gidan Nana Ummi Ma'abadin, ai bata iya tantance shi ba, saboda ba shi da wani bambanci a cikinsu, sai dai da ta ga in yi magana sai ga sun yi shiru, da ya ce abu sai ta ga tantanin sun tashi suna yi, to sai ta gane wannan abu ne babba. Amma saboda yana da daraja baya jin wani abu a ransa, shi kawai sai kaskantar da kai. Wa aqallahum kibra, ya fi su ƙarancin nuna shi wani baya.
وحسبك أنه خير بين أن يكون نبيا
malikan aw nabiyan abda.
نبيا عبدا.
Tace ya ishe ka darajar annabi sai da tawaru'unsa an ba shi zabi baina an yakuna nabiyan malikan, ya zama annabi sarki, aw nabiyan abdan, ko kuma annabi bawa.
فاختار أن يكون نبيا عبدا.
Sai ya zaɓi ya zama annabi bawa, shikenan.
فقال له إسرافيل عند ذلك.
Daman Israfilu shi ya rako a mala'ika Jibril lokacin da aka ba da zaɓin, da ɗan rakiya ya zo, sai Israfilu ya ce
فإن الله قد أعطاك بما تواضعت
kada a ɗaka bai matawa da atalahu, ya ce hakika Ubangiji saboda kaskantar da kai ya baka annaka sayyidu walad Adama yawmal qiyama, kai ne shugaban 'ya'yan Adamu ranar alkiyama. Wa awwalu man tanshaqqul ardu anhu, kai ne farko wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito. Wa awwalu shafi'in, kai ne farko wanda za a ba ceto. Haka Allah ya masa ka Israfil yi masa. Tawaru. To ai ba ma wuce ba ko? Wannan da aka ce ya zaɓa sai ya ce ya zaɓi an ya kona nabiyan abdan. Wannan a nan ne matsalar da ta taso ta iyalinsa ai. Su iyalinsa sun ga an samu kuɗi, an samu ganima da sauransu, sai suka ce a ba su su yi gyare-gyaren ɗaki, su sai kayayyaki da kayan kwalliya da wane ne a yi. Sai ce a'a, ba zai ba. Saboda me ba zai ba? Saboda shi iktara an ya kuna nabiyan abda. So raka iyalinsa dole sai sun bi shi a haka. Sai dole. Ina so mu fahimci wannan. Iyalinsa sai sun bi shi a wannan, ba zai bari ya sauka daga abin da ya zaɓa su kuma buɗa musu wancan ba. So da ka ya ja suka ja, sai wani ya ce to gaya musu, in kuntunna turidina alhayatad dunya wa zinataha fa ta'alaina ummati'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Sai dai a rabu da su, dan ba zai canja daga wani, kuma Allah ba zai goyi da bayansa akan a ƙyale shi su su wannan shi yana wannan ba, sai sun zama tare da shi. Duk abin da mai gida yake kai shi ake kira risalatul baiti. Risalatul baiti kenan. Gida yana da risala. Gidanku akan abin da kuke kai dole zuri'a ku tafi akan wannan. In mata za ku auro za su yadda su bi ku akan abin da kuke kai. Ba za ku auro su su ku sai abin da kuke kai a gidanku ku sauka ba, ba zai yiwu ba. Shine risalatul baiti. In kun yadda ku tafi a haka, in kuma kun ki shikenan a sake ku. In kun tuna turidina Allah wa rasulahu daral akhirati wa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Sai aka ce an ba su zabi, kowace ta je ta shawarci ahalinta. Sai aka fara da na Aisha da ta ce na zaɓi Allah da manzansa, amma kar a gaya wa sauran. Eh, kaga tsowace da an faɗa ce ta zaɓi Allah da manzansa, shikenan magana ta wuce. Ilamul qiyamati. Wannan ka'ida tana tafiya, ya ke kira risalatul baiti.
Tunda iktara an yakuna nabiyan abda, to wanda iyalinsu kuma za su zaɓi rayuwar nabiyan malikan, ba zai yi ba. Shi yasa kuka ga Annabi Ibrahim alaihi salamu da izo Maka bai tadda Annabi Isma'ila alaihi salamu ba, ya sallama, matar ta amsa shekeke. Ina mai gidanki? Ta ce ban sani da ya tafi ba. Yaushe zai dawo? Ta ce ban sani ba. Da ya gama sai ce in ya zo ki ce na gaishe shi, ki ce ya canja dokin ƙofar ɗakinsa, dan ba za ta tafi da risalar gidan annabta ba, wannan ba za ta tafi ba. Sai ce ya canja dokin ƙofar ɗakinsa. Yana dawowa ya ji alamu cewa wanda ya ce dattijo ya zo mai kama kaza, ba sallahun da ya baki? Ta ce ya bayar. Menene? Sai ce ya ce in canja, ka canja dokin ƙofar ɗakin ka. Sai ce ya ce in sake ki. Shi ke ne sake ta, dan ba za ta dace da gidan annabta ba irin wannan ɗabi'ar ta risalatul baiti ba ta daidai da shi ba. To shine sai aure Ra'alatu bintu Mudar. Da ya aure ta an kwana biyu Annabi Ibrahim alaihi sai sake zuwa. Da ya zo ya sallama sai ta amsa. Nan da nan shimfiɗa da girmamawa. Ina mai gida? Ta ce yanzu nan ya fita guri kaza ya tafi, ba zai daɗe ba zai dawo, ko za ka yi jiransa? Ya sa ba zan yi jiransa ba. Ya ce in ya zo ki ce da shi yanzu ne dokin ƙofar ɗakinsa ta inganta. To ita ce babbar kaka Annabi alaihi salam, ita ta haifi duk zuri'ar wato al'arabul musta'ariba gaba ɗaya shine. Amma duk da wannan Annabi Ibrahim alaihi yana kallon abun, ya san ita waccan a cikin Amalika take, ita wadda aka sa a saki. Amalika kuma za su riƙe wannan abun a ransu, saboda suna riƙe da wannan. To ita kuma wannan Ra'alatu ya cikin ƙabilar Jurhum take. Saboda haka da Nana Saratu ta rasu, Nana Hajara ta rasu, Annabi Ibrahim alaihi sai ya aure ya a cikin ƙabilar Amalika dan ya toshe musu wancan. To haka ake yi. Eh, amin. Na ga mu tsaya haka ko? Ko mai hadisi ɗaya a ciki? To shikenan. Haddasana Abul Walid ibn al-Fawadi.
حدثنا أبو وليد بن الفواد الفقيه رحمه الله
bi qira'ati alayhi fi manzilihi bi Qurtuba.
بقرطبة.
Sanata 570. To wannan da yasa ne dariya da na karanta Muwatta Malik ta asali da ya rubuta a mutafa na Maka, haka ake duk hadisi sai ya faɗa a guri kaza. Al-Awwad al-Faqih rahimahullah bi qira'ati alai, karatu na da ne a gurin sa fi manzilihi, a gidansa a Qurduba, sanata 507, shekara ta 507. To Malik muwaddarsa haka take, duk haddasa ne fulan bi madinati kaza sanati kaza fi shahari kaza, da haka ya rubuta muwaddar. To yanzu saboda raunin mu da aka rairaye ta shine muke iya karanta, amma duk wanda za su haddace ta a da, Imamu Shafi'i a kwana 7 ya haddace ta a haka duk gaba ɗaya. A shi ne da ya gani bai ce wani yaro ne zai kawo mana wasa, ce ba wasa nake ba, na haddace Muwaɗɗa. Sai ce to karanta. Yana ta ziriya fata ziriya fata, sai da ya kawo masa ita kyam. To Allah tanade su ne saboda ɗaukan nauyin musulunci. Babu photostat a lokacin, kwakwalansu su suka yi wannan aiki. Shi kansa Malikum ya yake yi a rana ɗaya sai je gurin malami 10, kuma ko ne karɓi hadisi 50, 100, kuma dai riƙe su, gobe sake ɗora wani. Amin. Yasa yanzu ake wani kurin wofi, wai yanzu ake karatu, ko ina ake wani karatu yanzu? Dan janga wancan suka karatu sosai mala. Sai kwalliya, sai cika labarari da littafai, yana tsaya a zauna ɗaukansa ta baya ana gani, amma ba haddace su yi ba. Amma ilmi fi sudurin rijali lafiyar kutubi. Eh, dodoru domin na dama ana wannan yaushe.
قال حدثنا أبو علي الحافظ.
Abu Ali al-Hafiz ya zantar da mu.
حدثنا أبو عمر.
Abu Umar ya zantar da mu.
حدثنا ابن عبد المؤمن.
Ibn Abdulmumin ya zantar da mu.
حدثنا ابن داسة.
Ibn Dasata ya zantar da mu.
حدثنا أبو داود.
Abu Dawud ya zantar da mu.
حدثنا أبو بكر بن
Abubakar dan Abi Shaybata ya zantar da mu.
حدثنا عبد الله
Ibn Numairin, Abdullahi dan Numairi ya zantar da mu.
عن مسمار.
Mish'arin.
عن أبي
Musa'ari abin an Abil Ambasi.
أنبسي.
Daga Abil Ambasi.
عن أبي أدبسي.
Adabbasi.
عن أبي
An Marzuqin.
عن أبي
An Abi Galibin.
عن أبي
Umama, an karɓi daga Umama.
رضي الله عنه.
Allah ya kare da a gare shi.
قال علينا رسول الله.
Yace Kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutawakki'an ala asan. Manzala mai tsira da mace ya fito gurin mu yana dogara sanda.
على أسى.
Ala asan, yana dogara sanda.
فقمنا.
Fa qumna lahu, sai muka mimiƙe, muka tashi tsaye.
فقال لا تقوموا.
Sai ya ce La taqumu kama taqumu al-ajimu yu'azzimu ba'duhum ba'dan. Kar ku miƙe mun kamar yadda ajamu suke yi, suna girmama junansu, kar ku mun wana.
قال إنما أنا عبد.
Ya ce ni bawa ne.
أكل
Kama ya akulul abdu, ina cin abinci kamar da bawa yake ci.
وأجلس كما
Yajlisul abdu, ina zama kamar da bawa yake zama. Yana da bayi suke cin abinci sai ya ci haka yanda su yasa bai taba cin abinci akan tebur batun da yake, sai dai a dandagare ya kasa. Kuma yanda bawa yake zama a ƙasa ya komai ko ya zauna ya harɗe ko duk yana yin irin wannan.
وكان صلى الله عليه وسلم يركب الحمار.
Ando mai tsara jin Allah yana hawa jaki.
ويردف الخلف.
Yuridifu khalfahu, kuma yana kuturna wani a bayansa. Sai ya hau jaki kuma ya ɗora wani su hau su biyu.
ويعود المساكين.
Yana kuma zuwa duba marasa lafiya wanda suke miskine ba kowa ba.
ويجالس
Lisil fuqara, yana zama da talakawa.
ويجيب
Da watal abdi, yana kiran, yana amsa gayyatar bawa.
ويجلس بين
Ashabi, yana zama tsakanin sahabbansa. Muhtalidan bihim, yana cuɗanya da su.
حيثما انتهى به مجلس
Majalisu jalasa, duk inda magirin zama ya tike da shi sai ya zauna. Haka yake, baya cewa sai ya shige can. Duk inda ya zo guri, inda dama ta samu guri ya samu kusa zauna a nan. Yasa wata rana sai da na Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ya shigo zamanin Sina Umar radiyallahu anhu, sai guri ya cika, sai ga zai tsallaka ya shigo kawai, sai na Umar ya miƙe ya ɗauka wannan sandar dirra, ya ce kai ɗan uwan mahaifiyar Annabi ne alayhi salam, kuma shine zaka zo guri ya cika ka ce kana so ka tsallaka. Annabi alaihi ya jilisu haisa man tahabi hil majalisu, sai ce haka fara daidai ka, sai zauna. Shi yasa yana daga cikin abin hankali da girmamawa, duk inda mutum ya zo in guri ya samu ya tsaya, amma ya ce sai ya tsallakan nan, ai faɗuwa yake a gurin Allah, kimarsa ta zube a gurin masu hankali. Bai kamata ya haka ba, sai mutum ya zauna. Sai dai in masu gurin ne suka matsa cewa sai ya shigo, sauran suka fahimta, aka ce a buɗe tone sai idan kar ya ba da su, kai ya sace su. Amma ba a yi ba wannan ya ce a'a. Saboda duk inda ka je in za a yi mu'amala da kai, to kar ka ji haushi. Ba yanda za a yi sai a mu'amala da kai ba yanda Allah ya ba su a zuciyarsu ba. In ka je guri aka girmama ka, shi ya jefa wannan ganin girman a zuciyarsu. In suka yi maka ƙasa ƙasa haka ibaka. Saboda ka kar ka ji haushin kowa, sai ka duba wanda ya halice ka shi ya maka wannan, to shi ke ka zauna lafiya. Haka ake yi. Eh, amin. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. A cikin toka ba zai zama ba, ya lalace ya bi su ba zai ba, zai yi hudar da su, amma shi akan manufarsa zai rayu. Duk abin da yake zai a kansa zai kawai, ba zai tsaya shi ya lalace ba. In suka gama shiriri su, shi ba ruwansa, shi yana kan daidai. In kuma so samu ne ya canja su, hudarsa da su da mu'amala da sauransu, yana ta nusar da su sai su gyaru. Haka ake. Amma sai masu hankali su suke gane haka. Amma marasa hankali gagaso da abin da ake an ce wato ita rayuwar alƙiyadatu ƙudwa, Jagoranci shine ba da misali, kamar sai ga masu hankali, wanda ba su da hankali ba sa ganewa. Eh, ba sa ganewa. In an yi ma ba za su ɗauka wani abu ne da za su koya ba. Eh, da abin da ana haka. Haimun afuwa. Yana sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji kansa, yake alkawari da duk Kanawa su riƙe alkawari, amma ba su ɗauka ba. Ba ruwansu. Ba ruwansu. Wannan ƙiyada yi kuduwa. Duk mai hankali ya kamata ya ɗau wannan. Ba ƙaramin abu ba ne. To an raye da shi haka yamma ba ɗauka, balle wanda ba raye ta shi ba. Dama magana Annabi alaihi abu ɗaya ce, duk wanda ya faɗa sai ɗauka labarin da kake, wai ba sai ka yi ba. Shedan ne yake zuwa ya mutane wannan nasihar, yanke tsakaninmu da Annabi alaihi salam. Amin. Kaga lokacin da ake son a karya mutane, akwai wani littafi da na karanta na ga University of Chicago a nan Amerika, an ba su abu yadda za a yi, ya za a bullo musulmi. Sai shi filosofa ɗin sai aka samu fitilar kwai, aka sa mata algwagwani da komai, aka kyasa ashana aka kunna, sai ta kama fa. Da aka jima nan da nan to sai lagwanin ya zama toka, sai ka sake murɗo shi ta yi haske kankace wani ya zama toka har lagwanin ya ƙare. Sai sa aka sake sa wani lagwanin, sai aka kawo mai kananzir aka zuba aka kunna, sai ta tsaya ta ci gaba. Sai ce to wannan shi lagwanin shine zuciyar musulmi, wannan ashanar da aka kunna ita ce imanin da yake zuciyar musulmi. Wannan rashin kananzir ɗin da isa ya dinga ƙonewa ya zama toka shine rashin haɗa dangantakar rayuwarsu da ta Annabi alaihi salam. Wannan kananzir da aka zuba abin ya tsaya, to rayuwarsu da ta Annabi su haka take, in suna tare da shi imaninsu ba abin da zai taɓa shi. Kama mutane su ce ya da ne shi harkar shedan ba zamani a cikinta, ma harkar Allah ita ce wadda akwai zamani. An ce za a ba Allah ce ai zamani ne, amma harkar shedan ba mai cewa zamani ce, ita wannan daidai take. Kaga shedan ne ya kawo mutane wannan. Yanda hanyar Allah ake cewa zamani ta shedan ma ita ce zamani ce, kuma a daina bin sama. Daga an yi wannan to al'umma ta halaka, imaninta ya tafi. Yanda wannan laguni yake zama toka haka imani zai zuka ba komai a ciki. Amma muddin rayuwarsa tana tare da tamu, to babu abin da zai taɓa imanin mu, sai dai haɓaka zai ce ta ƙara yabanya, yana ƙara zama garwashi ringis. To da haka tarbiyyar sa sai kamata duk mai koyi da ita mu tafi a kai, sai mu samu girma da daraja a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Eh, nan za mu samu azama zatiya, ita yake da ita. Mai azama zatiya baya girman kai, don ya san shi yana da wannan abun, ba sai kwaskwarima ba, ba sai ya talla ba. Eh.
Cikin karatu ake bayanin cewa na ruwa goshi a wake. Galiba ana faɗa da mutum ya mutu shi ke nan an yanke shi.
Na'am.
Na ce in mutum a cikin karatu yanzu ma da yake bayani ruwa goshi a wake ya. Na ce in mutum yana da rai sai a ta hulɗa da shi. Bayan ya mutu sai a kula da iyalinsa. Na ce wannan ba
Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau a yi wannan, ƙwarai kuwa. Yawan ɗabi'a mai kyau ita ce wannan husnul ahadi. A yi wa goshi, a yi wa ƙiya. Mutum yana nan a in ya tafi ma iyalansa a ci gaba da hulɗa da su da girmama su da komai. Hujjatul Islamil Gazali ya ka kisar wani cewa bayan ya rasu sai da aka shekara 30 iyalinsa fuskar mahaifin ce kawai suka daina gani, amma duk abin da za a yi wannan ɗin yana yi. Shekara 30 sai da ya mutu sannan suka ga gibi. Haka ake. Ba inda za a yi alheri ya mutum ana haka. Amma abin da yake ja a yi haka saboda Allah aka rayu. In an rayu saboda Allah haka ake. Amma idan wata buƙata ta duniya ce ta haɗa mutane, to ita kawai ake dubawa, tana gushewa daman ba su ba mutum babu ita kuma da ba alheri ba ce, harkar duniya ba ta ɗorewa, ba daidai ba ne. Shi yasa za ka tara cin amana da abubuwa suna ta biyowa baya bayan mutum ya mutu, saboda wanda suka zauna ɗin ba don Allah suka zauna ba. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mu.
Sai aka ɗauka lawa gida.
Yake kan gwada bai ingantacce a san ga abin da aka gina gidan akai, duk wanda ya zo a kansa zai tafi, shine risalatul bait. Ba a yadda a sauka daga kai. Haka ne. Alaikum yana cikin risalatul bait ne ai, tunda ya tara an yakuna nabiyan abdan. So da aka zuri amma sai musu addu'a, lama ja'al rizqa ali Muhammadin qutan, a wata raya ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa, daidai gwargwadon biyan buƙata haka yi. Shi yasa a taɓa samun zuri'a wadda wanda ya kafa ta yayi nasara ba kuma suka yi tawaru sai na Annabi alaihi salam. Duk wanda ya kafa wani abu ya kafu duniya ta samu, to ba mai fantama irin zuri'arsa. Dole ana kasaka ina ka ajiye, ana tawarici da su, ana ta girmama su, suna fantamawa, suna jin su waɗansu ne. Ta amma banda Annabi alaihi salam, shi duk sun zuri'a sai mai da su suka yi ƙasa. Kowanne irin yadda yake tawarun haka ya ɗora su, magana jin daɗi da buɗewa da waye duk sai ya soke shi alaihi salatu wassalam. Sannan duk inda samu yake sai janye su, inda wahala take za a ɗauki ba da isi tura su. Kaga yasa ma shari'a ta hana su cin zakka, ba cin sadaka, da abin da ake tarawa na musulunci ba su a ciki, sai dai hadiya kawai wannan za su iya, sai ganima an samu da ko kuma fai'i, to wannan shine suke iya samun wani abu a wannan, amma sauran banda su. In aka zo gurin yaƙi, idan wawaye suka ɗauko kan sakali ga yawa jini na wuce irin mai datsa ƙashi ba nama ba, suka yi wannan fito na fitan wawaye, sai ce kowa ya koma baya, ina yan gidan mu ku fito ku je da ku za a yi. Ya san mutuwa ce amma sai su za su. To shi akan haka ya rayu alaihi salam. Allah ya saka masa da alheri.
Allah ce ta ce tana shayarwa kuma ta samu wani juna biyu, ta iya yin azumin Ramadan na bara wancan ba, sannan na bara ma ba ta yi ba, amma sai aka ce ta ciyar, ta ciyar da ta amma har yanzu hankalin ta bai kwanta ba, ta ce rama azumin nan shi ya fi ko ba ciyarwar ta yi.
To wanda ta gaya wai bata amince malami ba ne? Na'am?
Ta ce wani ne faɗa a rediyo ta ji.
To ai wani lokacin ita fatawa ta rediyo matsalar ta guda ɗaya ce, akwai abubuwan da wani sai an yi masa tambayoyi an samu yan suba da suke lungu sannan sai a warware masa, amma daga nesa ba a san me yake damunsa ba, akwai matsala. Wataƙila akwai abubuwa lungu-lungu da ya kamata a bincika, ba a bincika ba. Wanda ya faɗa ɗin wataƙila wani abu ne daban. Fatawa matsala ce da ita, haka fassara mafarki matsala ce da shi. Da mutane zai mutum ya ɗauki wani Google waye mafarki waye fassara, ta ina zai fassaro? Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma wani ya zo ya ce masa idan mutum ya kisan kai ya tuba Allah zai karɓi tubansa? Sai ya ce masa Allah ba zai karɓi tubansa ba. Can daga baya sai wani izo bayan kwana biyu sai ce idan mutum ya kisan kai ya tuba Allah zai karɓa, sai ce a guje kuwa. To saboda me suka tambaye sai ce ai fuskarsa na gani, kaga sai kaga mutum. Ya ce na farkon daga shigowarsa na fahimci an ɓata masa rai, idan na ba shi fatawar in ya kisan kai ya tuba Allah zai karɓa, to zai mulmula tuban ya ajiye kisan kansa ne ya ɗauko. Amma na biyun ya riga ya afku, hankalinsa ya tashi, yana dama yana neman mafita, shi yasa na ce Allah zai karɓa. Za ka ba da fatawa baka san mutum ba, ka tattauna da shi ba, za ka ba shi kuskure. Haka kuma wani zai ce da Ibn Sirina ne mafarki ana kiran sallah, sai ce ne maka albushir za ka je haji. Bayan kwana biyu ne zo ya ce ne mafarki ana kiran sallah, ya ce sata za ka yi yanke maka hannu, kuma duk sai da ta tabbata. Amma yau suka ce aka yi haka, ya ce ai daga kallonsa wannan na farkon sima wa simal khairi, sai na fassara masa sun sai na fassara masa da wa'azzin fi nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik li yashhadu manafi'a lahum. Yace nabi ko na kallon sa sai na ga mutumin kirki ba ne, sai na fassara masa da summa azzana mu'azzinun ayyatuhal iru innakum lasariqun, kuma duk sai ta same su. Saboda haka ilimi ba abun wasa ba ne a dinga ɗaukan sa haka.
Ba haka ba ne. Ita tun daga wannan lokacin ba ta sake samun lafiya ba, ba ta samu wata gaba da za ta watsake ba, to sai ta haƙura. Amma da ya ce ta ciyar, ta ciyar shi kenan. Amma da so samu ne in ta watsake ta gama, tun da ba ci aka sai ta yi ajira ba, in ta yi ɗaya bayan an samu lokaci sai ta yi ɗaya, haka haka sai ta rama. Eh, ba komai ne ake cewa a bar azumi a ciyar ba, sai in ba yanda za a yi, sai ba yanda za a yi. Shine ai hattara dai sosai. Amin.
Wannan kuma a rubuta takardar jiya, sai na sai ya ci arzikin ma'aiki a kai su salam, malam masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya tsaya masa kasuwancinsa duniya da lahira, kuma ya kare shi daga zariya. Sai ce kuma malam, wallahi ina ƙaunar ka.
To ahabbahu Allah allazi ahabbani fi, ahabbahu Allah allazi ahabbani fi, ahabbahu Allah allazi ahabbani fi. Wancan kuma ni da shi da duku gaba ɗaya muke roƙon Allah ya sa mu cikin rigar arziki ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Shikenan.
Allah ya kai mu gobe.